Wannan gabar ta ƙare. Sai mas'ala ta gaba wacce ita ce al-Isra'u wal Mi'raj. Wannan ga tambayoyi nan sai a waiwaye su ko da ba sai mun karanta su. Al-Isra'u wal Mi'raj, wannan wata mas'ala ce mai girma ta tarihi, mas'ala ce wacce take mai ɗaukaka, mas'ala ce wacce aka kuma fitini wasu ta sanadiyyarta. Isra'i da Mi'raj. Isra'i ne shine tafiyar da aka yi da shi ko subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Wannan tafiyar da aka yi an samu Isra'i. To saura mai Mi'raji shine hawa sama da aka yi da shi sallallahu alaihi wasallam. To a Mi'raji akwai mutane da yawa da sun yi maganganu marasa kyau, ko kuma bari mu ƙyale musu maganganun su mu kalli abin da yake mai kyan daga baya ma riskar da wannan in har akwai halascin mu riskar. Mala ya ce qabila al-hijrati bi sanatin wahidati, kafin Annabi alaihi salatu wassalam yayi hijira zuwa Madina da shekara ɗaya. Usriya bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi jasadihi ala sahihi, an yi Isra'i tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gangar jikinsa, sai mala ya ce ala sahihi, akan zance mafi inganci. Wato ba barin gangar jikin aka yi ba. Ka san akwai wata magana da malaman tarihi daga cikin maganganunsu suna cewa wai da ransa aka tafi sai aka bar gangar jikin haka kamar yana bacci. To amma zance mafi inganci da gangar jiki da ruhinsa duka aka tafi da shi sallallahu alaihi wasallam. Min al-masjid al-harami ila al-bait al-muqaddas. Ana cewa bait al-muqaddas da bait al-maqdis duka yanke muqaddas da bait al-maqdis duka ana zuwa bait al-muqaddas ko bait al-maqdis wanda yake Palestine a yanzu ko wanda yake Palestine. Allah ta'ala ya yi musu kuncinsu da bakin cikinsu, Allah kuma ka kawo musu mafita da mu duka gaba ɗaya. Rakiban alal buraq, Annabi alaihi salatu wassalam yana haye akan buraq. Ta ce ake cewa buraqa, wannan dabbar da aka ce ita ta bata kai doki ba kuma ta ɗarawa alfadari. To buraq tana da fuka-fukai kamar yadda yake cikin Musnad Imam Ahmad, tana da fuka-fukai, kuma cikin fuka-fukan haka da kore haka ake. Kamar yadda kuma aka ambata mala'ika Jibril ma cikin fuffukensa akwai kore. To ya hau wannan buraka. Suhbata Jibril alaihi massalatu wassalam, tare da abokantakar Jibril, wato shine abokin tafiyarsa a wannan tafiya, suka hau buraq. Kuma ana cewa buraq ita ce dabbar annabawa. To amma wasu daga cikin malamai suka ce kuma babu wani daga cikin annabawa da ya taɓa hawa ita wannan buraq ɗin sai manzon Allah. Kamar yadda ɗaya daga cikin riwayoyi da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo zai hauta, wannan yana cikin Musnad Imam Muhammad, ya zo zai hauta kawai sai ta ɗan yi irin fusga ɗin nan haka, tana ɗan kamar bata yadda a hauta tun da dabba ce haka wacce sai yadda aka yi. Shine sai mala'ika Jibril ya ce tsaya, babu a cikin wanda suka hauki babu wanda ya fi wannan alkhairi. Wannan ɗaya daga cikin riwayoyin kenan. Wa in kana hadisan riwayoyin Isra'i da Mi'raji suna da yawa, kuma wasu sun inganta wasu ba su inganta. To haka dai. Fa nazala hunak, Annabi alayhi salatu wassalam ya sauka a wannan wajen, ina Baitul Maqdis kenan. Wa salla bil anbiya'i imaman, ya jagoranci annabawa sallah a matsayin shine limamin su. Wa rabata al buraqa bi halqati babil masjid, ya daura buraq din a wajen ƙofar abin nan, wani ƙarfe na ƙofar masallaci. Har ana daure ta. Eh na'am, tunda dai Annabi alayhi salatu wassalam ya tabbata yayi, to mun yadda, ba mu da tantama, mun yadda da haka. To aka batta a wannan waje. To kuma ka ji cewa yayi wa annabawa sallah, ya jagoranci sallah a wannan wajen, to ruhinsu ko gangar jikinsu su annabawan? Na'am, Allah ta'ala yana da damar da zai tattara duk abin da ya so ya tattara a inda zai tattara, kuma a yi abin da ya so a yi shi kenan. Da haka da wannan iskalin zai kawo. Sannan thumma urija bihi tilka al-laila min Baitul Maqdis ila as-sama'i ad-dunya. Daga nan sai aka yi sama da Annabi alaihi salatu wassalam. Daga ina? A wannan daren, daga Baitul Muqaddas ko Baitul Maqdis ila sama'i dunya, zuwa sama ta kusa, zuwa sama ta kusa. Wannan kenan sai aga ana tafiya, ana tafiya, gashi nan, gashi nan, gashi.
Har aka je aka fita daga wannan sama ta kusan nan tamu, aka tafi zuwa ƙofar waccan sama waccan. Na ana cewa sama ta kusa sama'id duniya, shi yasa cikin faɗin Allah madaukakin sarki cikin suratul Mulk, wa anna
ولقد زينا السماء ولقد زينا.
zayyana wa anna wa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lish-shayatin wa a'tadna lahum 'adhab as-sa'ir. Wa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya. Wasu suka ce sama ta duniya, la, sama ta kusa, sama a duniya ta kusa, saboda kalmar duniya tana nufin me? Abin da yake kusa. Yasa malamai suka ce an kira duniya duniya, kamar yadda Malam Al-Hafiz Ibn Hajar cikin Fathul Bari ya ambata, ya ce an kira duniya da duniya saboda ɗayan abubuwa guda biyu, ko dai lidunuwiha min al-akhirah, saboda kusancinta zuwa ga lahira, wato da duniya ta ƙare sai me kuma?
Yeah.
Wallahi. Ko kuma lidana'atiha, kace abu dani mara kima, ko dan saboda rashin kimarta, ba ta da kima, shi yasa aka kira ta ga ta nan dai ta kusa, ga ta nan haka ba ta da, aka ce dani'a. Kuma wannan ya tabbata hadisi, Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saqal kafira minha sharbata ma.
Mm.
Da duniya tana da kima a wajen Allah, kimarta ya kai daidai da fuffuken sauro, to da Allah saboda kishin in kimarta ta kai fuffuken sauro, to da Allah ya yi kishin haka ya ƙi ba wa kafiri ko da da ruwa da zai ɗan kurɓa kurɓa ɗaya.
Allah.
Amma saboda ba ta da kima ko daidai da rabin rabin fuffuken sauro, shi yasa aka ƙyale arnan su yi duk abin da suka so.
Mm.
Saboda Allah, Allah ka samu dace.
Amin.
To haka shikenan aka tafi ila sama'id dunya, ila sama'id dunya. Fastaftaha lahu Jibril fa futiha lahu. Sai Jibril ya nemi a buɗe ƙofar, sai aka buɗe masa ƙofar sama can ta farko kenan.
Mm.
Fara'a hunalika Adama abal bashar. Annabi alayhi salatu wasalam sai ga Annabi Adam, baban mutane, ko sai ga kakansa sallallahu alaihi wasallam, ko a babun ko kuma mahaifinsa a babun asali.
Mm. Mm.
Fa sallama alaihi, Annabi ya masa sallama. Wa rahaba bihi wa radda alaihi salam. Annabi Adam ya masa tarhibi, lali marhaba da zuwa, wa radda alaihi salam, ya mayar masa da sallama. Wa aqarra bi nubuwwatihi, ya tabbatar masa da annabcin annabtarsa, kai ne annabin nan Muhammad kaza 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 sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Wa arahu Allahu arwaha su'ada an yaminihi wa arwaha al-ashqiya an yasari. Sannan Allah ta'ala ya nuna wa manzon Allah sallama rayukan yan aljanna suna ɓangaren daman Annabi Adam, da rayukan yan wuta suna ɓangaren hagu. Wato duk wani wanda zai shiga aljanna a cikin al'ummarsa, to duk aka nuna musu ga tilinsa a nan, wayannan suna ɓangaren daman Annabi Adam, wayannan kuma yan wuta ga tilin suna a nan. Subhana rabbil a'la. Allahumma yanzu a wani ɓangare muke? Allahu a'lam. Muna dai roƙon Allah aminci, Allah ka tausaya mana. Summa urija bihi ila samai thaniya, sannan sai aka yi sama da Annabi alaihi salatu wassalam zuwa sama ta biyu. Fastaftaha lahu, mala'ika Jibril ya nemi a buɗe masa ƙofa. Fara'a fiha Yahya bin Zakariya wa Isa bin Maryam.
No.
Annabi alaihi salatu wassalam ga Annabi Yahya da Annabi Isa dan Maryam, ya gansu a wannan sama. Dama kuma kaga ƴan uwa ne.
Mm.
Annabi Yahya, Annabi Zakariya shi ya ta kula da mahaifiyar ita Maryam ɗin karan kanta.
Mahaifiyar Annabi Isa.
Suna cewa mai ɗakin mahaifiyar Annabi Yahaya kamar ƙanwace a mahaifiyar Annabi Isa, mahaifiyar, astaghfirullah, zancen ya cakuɗe mun, ita Sayyidatuna Maryam, to mahaifiyarta ƙanwace a wajen matar Annabi Zakariya.
Mm.
To ita kuma matar Annabi Zakariya ita ta haifi Yahaya. To kaga kenan Annabi Isa yana matsayin kamar ɗa kenan a wajen wa?
Maman Annabi Zakariya.
Wajen Annabi Yahaya ɗin kenan.
Annabi Zakariya.
A wajen Annabi Yahaya, Annabi Zakariya yana matsayin kakansa kenan. To sai ku ya gansu ana. Falaqiyahuma wa sallama alaihima, ya same su ya musu sallama. Faradda alaihi wa rahaba bihi, suka mayar masa da sallama, kuma suka yi lale marhaba da zuwansa. Wa aqarra bi nubuwwati, suka kuma tabbatar masa da annabtarsa cewa lalle fa shine annabin nan, madalla, sannu da zuwa Zamani ko wani abu makamancin haka.
Mm.
Thumma urija bihi ila sama'i thalitha. To an gama da sama ta biyu, sai aka tafi sama ta uku. To nan kalmar urija, ana cewa urija, amma araja ya aruju, ta'arujul mala'ikatu war ruhu. To kaga ta'aruju tas'adu ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu as-salihu yarfa'u. Akwai wani littafi da kalmar araja ya aruju. Wannan littafin ina jin wayanda suka zauna a zaurika suka yi karatun luga za su ga wani littafi da ake kaiwa kansa ana ce masa Budurwar Birni. Littafin mana ya Adama, Budurwar Birni ake cewa littafin. Wato wai duk wani ɗan birni a duniyar karatu in bai karanta wannan littafin ba, to kamar har yanzu ba ƙauye ne shi a wajen su malaman larabci. Ana cewa littafin Deliya. Mutanen Sokoto suna ce mata Delu ko Deliya. Ya danganta. Baitinsa na farko mala ya arrij bi mun'arij al-khidab al-wurradi bayna an-nisabi wa bayna dhati al-armadi. Don haka araja ya aruju, wato ai sama da abu. Wa in kana can akwai wata ma'ana da malamai suke gani. Thumma urija bihi ila samai thalitha, sai aka yi sama da shi zuwa sama ta uku. Fara'a fiha Yusufa, sai ya ga Annabi Yusuf. Fa sallama alaihi, ya yi masa sallama, faradda alaihi wa rahaba bihi wa aqarra bi nubuwwati. Yayi lale marhaba da zuwansa, ya kuma mayar masa da sallama, sannan ya tabbatar masa da annabtarsa cewa shine dai annabin nan na ƙarshen zamani. Thumma urija bihi ila sama'i rabi'a, sai aka tafi sama ta huɗu. Fara'a fiha Idris fa sallama alaihi faradda alaihi. Ya samu Annabi Idris ya masa sallama, shi ma ya mayar masa da sallama. Wa rahaba bihi wa aqarra bi nubuwwati, ya tabbatar masa da annabtarsa, sannan da zuwa annabin ƙarshen zamani. Thumma urija bihi ila samai al-khamisa, sannan aka yi sama ta biyar da shi sallallahu alaihi wasallam. Suna fa duk tare da mala'ika Jibril. Fara'a fiha Harun bin Imran, yaga Harun dan uwan Annabi Musa. Fa sallama alaihi, ya masallama, faradda alaihi wa rahaba bihi wa aqarra bi nubuwwati. Ya yi masa sallama, shi ma ya ansa. Wa rahaba bihi, ya yi masa lale marhaba, wa aqarra bi nubuwwati. Thumma urija bihi ila sama'i sadisa, sannan aka yi sama da shi zuwa sama ta shida. Falaqiya fiha Musa bin Imran, sai haɗu da Annabi Musa. Can ya haɗu da Annabi Harun, nan sai ga Annabi Musa. Kuma Annabi Musa ana cewa duk cikin annabawa, bal ma suna cewa duk cikin mutane kaf, babu wani ɗan uwa da yawa ɗan uwansa abin da yake mafi ɗaukaka sama da abin da Annabi Musa ya wa ɗan uwansa Harun. Wato duk yan uwantaka, duk wani alkhairi da zaka yi wa ɗan uwanka, duk wata sila, to ko ma me kai, to ba za ka kai irin abin da Annabi Musa ya wa ɗan uwansa Harun ba. Ko? Tun daga faɗin Allah, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kaga nan ya gama addu'arsa. Waj'al li waziran min ahli. Allah ka bani waziri cikin dangina, ya zama shine muke tare da shi.
Ba ma bari haka.
Bai ma a ce to bari a ɗauko masa wani cikin ɗan wansa ko ɗan ƙaninsa. Ce Haruna akhi, Allah ga ɗan uwana Haruna, shi nake so a bashi annabta ya taimaka mu. Ushdud bihi azri. To ka lissafa daga nan. Ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. To me musharaka? Nubuwa. Allah ka tarayyantar da shi cikin al'amari. Wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Cikin addu'o'in nan sai haɗe wannan wuraren duka. Allah ga ɗan uwana Harun, ushdud bihi azri, ka karfafe ni da shi. Wa ashriku fi amri, ka tarayyantar da shi cikin abin da ka bani. Annabi Musa roƙa ɗan uwansa annabta kuma an bashi. Kai nusabbihaka kathira wa nadhkuruka kathira innaka kunta bina basira. Yana tattaro wannan. Sai Allah ya ce duk an karɓa. Qala qad utita su'ulaka ya Musa. Kai Musa, duk abin da ka roƙa nan duk an baka. Samu dace. To sai gashi yanzu sakamakon addu'ar Annabi Musa ga Harun, sai gashi ma an aje shi a sama ta nawa?
Ta shida.
A shi ta bakwai, ta biyar. Harun ta biyar. Shi kuma Musa ta shida. Shikenan fa sallama alaihi faradda alaihi wa rahaba bihi wa aqarra bi nubuwwatihi. To yanzu an gama da sama ta shida. Falamma jawazahu baka Musa. Kaji wani abun mamaki.
Manzala sallama sun wuce shi da mala'ika Jibril, suna wuce Annabi Musa. Kawai sai aka ji Annabi Musa yana kuka. Annabi yana kuka. Faqila lahu ma yubki? Aka ce kai me yasa ka kuka? Annabi Musa, lafiya, me ya faru? Faqala abki li anna gulaman bu'itha min ba'di. Ina kuka ne saboda ga wani yaro matashi, wani yaro an aiko shi min ba'di, bayana, yadkhulu aljannata min ummatihi aktharu mimma yadkhuluha min ummati. Wayanda za su shiga aljanna cikin al'ummarsa sun ninninka, sun fi adadi mai yawa na wayanda za su shiga aljanna cikin al'ummata. Wato wannan abin duk irin wahalar da Annabi Musa ya sha a wajen mutanensa, wai yanzu yana kuka akan mutanensa ba su shiga aljanna da yawa ba. Malaman tarihi suna kira, suna yi wa Annabi Musa take da shawuyan annabawa, shawuya cikin annabawa. Su ce a yi musu kaza, a yi musu kaza, a yi musu kaza. Ga Annabi Musa da cutarwa ta kai cutarwa ma hacca suka yi ma akramakumullah. Suka ce ai ma yana da, kamar da yake cikin Sahih Bukhari, kan nabiyullahi Musa hiyiyan. Annabi Musa mutum ne mai kunya, in sa kayansa haka baya bari a ga jikinsa haka, kan rufe jikinsa ne haka. Kawai mutanen sai suka kala masa shari, a yi ta yara suka kala masa, suka ce ai yana da lalura ta kudura. Shine wasu suka ce ko dai akramakumullah lalura da take jarabta wasu da ita, Allah ka yaye musu, ita ce jarabta ta gwaiwa haka da ake. Wasu kuma suka ce a alamun ne fil jildi, bayadun ne fil jildi, wani haske ne kawai yake fita kamar zabiye-zabiye haka, amma wajen sai keɓance haka. Shine wace aya, ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina hadaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu. To ala ayati hal, duk irin cutar wannan da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ya je karɓo wahayi ya zo da shi, da ma aka gaya masa cewa mutanensa sun canja, alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhi yajruhu ilayhi. Saboda girman abin sun saba masa, ya ce bi sama khalaftumuni min ba'di. Har ya jefar da attaurar, ya zubar da ita saboda girman al'amari. Duk dai saboda musulunta, su yi kaza, su yi kaza, su shiga aljanna. Annabi Musa a nan, Allah ya ƙara wa Annabi Musa salati da salami. Amma dai wannan hukunci na Allah ya riga ya zarta. Amma ka kalli tausayi na annabawa, har yanzu yana tausayawa mutanensu. Shikenan. Thumma urija bihi ila samai sabi'a. Daga nan sai aka wuce Annabi Musa, sai aka tafi sama ta bakwai. Falaqiya fiha Ibrahim alayhi salam. Aga dattijo ya ka same shi a sama ta bakwai, nan aka bashi. Fa sallama alaihi, faradda alaihi wa rahaba bihi wa aqarra bi nubuwwati. Shi ma aka yi wannan, aka tabbatar da annabtarsa. Mu'azzam. An ce Ibrahim, sunan shi Ibrahim, ya ji daɗi ko? Wannan ya ba. Tayyib. Summa rufi'a ila sidratil muntaha. Sannan shikenan sai aka yi sama da Annabi alaihi salatu wasalam, aka tafi da shi wajen Sidratul Muntaha. Wannan magaryar tikewa da ake faɗa, wato daga nan kan ba a ɗora gaba ba. Wato mala'ika Jibril sai ya koma baya. Shine ma haike cewa wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ke cewa Annabi alaihi salatu wasalam, mu mala'iku kowannen mu daga ciki yana da wajen da aka iyakance masa, sanannen waje. Wato da ya zo wajen ba zai iya ci gaba ba, sai ya tsaya a nan. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam shi ya yi gaba shi kaɗai. Fa idza nabquha mithlu qilali hajari. Kawai sai gashi ko qilalin hajar, sai ga nabquha. Nabqu ana nufin thimar. Thimar wato ita Sidratul Muntaha, ƴaƴan da ke jikinta, ƴaƴan da ta yi, ka iya cewa kayan marmari ko da dai to cinsa ake yi, kuma waye zai ci? Kaga iya dai ga su nan dai. To wasu na cewa duk kayan marmari ana ce masa qilal, nabaq, nabqu. Amma zance mafi inganci da masana larabci suka faɗa, suka ce annabaqu na sidra ne kawai. Ita magariya, waɗannan 'ya'yan nata su ake ce musu nabaq. Amma duk wata bishiya da take fitar da 'ya'ya nan ba za a kira su da nabaqu ba, su 'ya'ya. To girman 'ya'yan kamar irin tuluna ne haka, manya haka. To kaga ko bishiya ce da bata duniya ba.
Wa idha waraquha mithlu adhanil fiyala, ganyenta kuwa, to in aka ce 'ya'yan sun kai girman tululu babba haka, to ya kake tsammanin ganyen? Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mithla adhanil fiyala, kamar kunnuwan giwaye haka, faɗin kunnen giwa haka. Fiyala jam'i sai a ce fiyala ko? To subhanallah, kusa da wato su ma haka ganyen kawai yake. Thumma ghashiyuha firashun min zahabin, sannan haka abin da aka yi lulluɓe ta da shi shine kamar wata shimfiɗa ce ta zinari aka sa mata da sasannin rassanta, wa nurin, da kuma haske yana bayyana a jikinta, wa alwan, da kuma launinnuka iri-iri. Fatagayyarat, dan haka sai ta canja. Annabi alaihi salatu wasallam yana zuwa wajen sai ga ta canja, yanayin ya ƙara abin nan. Fama ahadun min khalqillahi yastati'u an yasifaha min husniha, babu wani cikin halittun Allah da zai iya siffanta maka kyan wannan bishiyar. Thumma rufi'a lahu albaitul ma'mur, sannan sai aka bujiro masa, aka dago masa da baitul ma'mur, wanda nan ne cibiyar da ake tattara abubuwa ko wa tur wa kitabin mastur fi raqqin wal baitul. Wa idha huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malak. Ya zama wannan baitul ma'mur din a kullun, irin kullun ta can, mala'ikun da suke shiga 70,000 ne kullun suke shiga baitul ma'mur. Summa la ya'udun, ya rabbal alamin. Sannan duk 70,000 ɗin da suka shiga ba sa fitowa. Sun shiga washe gari, wasu ma sun shiga, wasu ma sun shiga, wasu ma sun shiga. Ya za ka saurara girman abu? Shi yasa wato duk wanda ya ce zai ɗauki hadisin Isra'i ya ɗora shi a falalan ƙwaƙwalwarsa da cewa abin da ƙwaƙwalwarsa za ta kama ne, to akwai yiwuwar zai iya barin addini, dan zai ƙaryata abubuwa da yawa.
Mm.
To kuma wannan sha'ani ne na lahira, wani waje ne daban. Kai da aka ce gidan ɗan aljanna a duniya na ƙarshe, kamar yadda ciki yake cikin Sahih Bukhari, babu fadli sujud, babu falalar sujada, ya ambata cewa mutum na ƙarshe, ina taɓa ambata muku wannan hadisin yana da tsawo. Mutum na ƙarshe da za a fitar da shi daga wuta zuwa aljanna shine wani mutum wanda zai ce innahu qad kashabani rihuha wa ahraqani zaka'uha. To da an fitar da shi a ce ya tafi aljanna, to sai a ce masa ka yi fatan wani abu, nemi abin da kake so Allah ya baka. Ya Allah, ya faɗi duk abin da yake so fa. Kaga mutum ya irin ta masu zautuwa ce kaza, malala malala malala, gashin tinkiya ko gashin saniya ko gashin koma me zaka ce, tunda an ba shi dama yi, sai ya faɗa ya faɗa duka. Me kake so aljanna? Ka ce da kaza da kaza da kaza. Sai ya gama, kamar yadda yake a hadisin Abu Hurairah ne radiyallahu anhu, ya ce sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce sai Allah ya ce masa min kaza wa min kaza wa min kaza, fa akhadha rabbuhu yudhakkiru. Bai faɗi wasu abubuwa ba, sai Allah ya ce to ai baka ce kaza ba, baka ce kaza ba, baka hada da kaza ba, baka hada da kaza. Ya ce fa akhadha rabbuhu yudhakkiruhu, mahaliccinsa zai riƙa tuna masa ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar. Yasa duk mutumin da aka haramta masa shiga aljanna ya taɓe ƙwarai. Za ka riƙa haramta mana shiga aljanna. To sai an bashi wannan, sai a ce masa kuma za a bashi kwatankwacin duniya kuma duka gaba ɗaya. Kwatankwacin duniya, wa sun girman duniya kuma. To me abin mamaki idan an ce kuma wancan baitul ma'mur 70,000 sun shiga ba su fito ba, 70,000 sun shiga ba su fito ba. In gidan ɗan aljanna wanda yake shine na ƙarshe daga kansa aka buɗe aljanna, aka buɗe wuta, aka fitar da shi, aka rufe, ba za a ƙara buɗewa ba. In aka buɗe aljanna aka sa shi kenan, ba za a sake buɗewa ba. Shi yake da wannan alkhairi. Kai bal ma cikin Musnad, a cikin ba Musnad ba, cikin al-Mujamul Kabir na Imam Tabarani, hadithin Shaddad, Shaddadan guda biyu ne, ba Shaddad bin Aus ba, ɗayan Shaddad bin Safwan, cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan ɗan aljanna ya shiga aljanna, to wayanda za a tara masa su suhurul ain din ne, ya ce su ne za su taru su raba kansu, wasu na ta wajen kafarsa, wasu na ta wajen kai. Kake tsammanin za a yi?
Za su riƙa yi masa waƙe, wato za su riƙa faɗar wasu ababe da abin zai zama yana ratsa kwakwalwarsa, yana jin daɗi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kuma ba waƙa suke haka ba, za su riƙa faɗar tasbihai ne iri daban-daban, sai riƙa ji ana shaukanta shi, daɗi na ƙaruwa tattare da shi. An ce a duniya ka yi tasbihi da yawa ba ka yi, an ce ka yi kaza ba ka yi, to kaga akwai matsala kenan. Ka saba ka yawaita yi, ka yawaita yi, in ka shiga aljanna ma shi kenan. A ɗaya daga cikin riwayar wani ya tambaya ce, ya Rasulullah, a cikin aljanna akwai kusantar iyali? Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ƙwarai kuwa, da ha'an da ha'a. Wala Allah wannan mukami daga Basra. Na'am. Wa idha huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malak thumma la ya'udun thumma udkhila aljanna. Sannan aka shiga da Annabi alaihi salatu wasalam aljanna. Fa idha fiha haba'ilul lu'lu, ko sai ka ganin wasu abubuwa kamar igiyoyi na lu'lu haka, ga sunan ababe iri daban-daban masu bankai. Wa idha turabuha almisk, ƙasar da ake takawa ta aljanna almisk, ba kuma miski irin wannan an ce almiski sai tunanin mutum ya tafi irin shagunan masu Islamic chemist nan ko turare haka. Wa urija, ba irin wancan ba, wa urija bihi hatta zahara li mustawa, sannan aka sake yin sama da shi har sai da aka kai wani mataki da yasma'u fihi sarif al-aqlam. La hawla wala quwwata illa billah. A wajen Annabi alaihi salatu wasalam yana jin kadawar alƙaluma da suke rubuta kaddara. Wani kaza kaza kaza, yau wani zai kwanta zai tashi ba zai tashi ba, ba zai kaza, zai samu kaza in ya fita kaza. Alƙalma rubutu kawai su kan haka, sarif al-aqlam. Duk abubuwan da suke faruwa a duniya bayan Allah ya kaddara abin da zai kaddara, to yanzu canje-canjen da ake samu. Menene ke cewa yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. To wannan canje-canjen aikin kowa, wani kaza, za a haifi wani, wani zai kaza, wani zai ciwon kai, wani su mala'ikun suna nan suna ji. Inda aikin da'a ake buƙata shi zai sa a ce wani kaza, to da da'ar mala'iku kawai ta wadatar. To haka dai sai da ya ji wannan. Summa urija bihi ila al-jabbar jalla jalaluhu. Sannan sai aka yi sama da shi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan fa duk a sama ta bakwai ana ta yi, ana ta, kaga an ma fita kenan. Ana an yi sama, urija bihi, urija bihi, an fita. Yanzu daga lissafin sama ta bakwai baka da wani abu kuma da zaka faɗa ka ce ta takwas, tunda bakwai ne. To kuma daga nan zaka gano maganar da ake cewa ko Allah yana cikin sama ta bakwai, ai kai da kanka za ka gano kuskure. Allah ta'ala baya cikin sama ta bakwai, dan sama ta bakwai tana da rufi, kuma ba wani abu da zai yi wa Allah ta'ala rufi subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Ba wani abu. Kuma abun ban sha'awa tattare da sallar lamun waɗannan annabawan, Annabi alaihi salatu wasalam shi yake fara yi musu sai su mayar. Kaga a shari'ar mu ma kuma haka abun yake a zahiri ko in ka tarar da mutane sai ka yi musu sallama su kuma sai su amsa. Amma kai ka wuce baka yi musu ba, kuma ka sa ran su yi maka. In suka yi to yanzu wannan sun yi ne kawai a babun dan su dace da abun, amma kai kai ne da haƙƙin kai. To sai aka yi sama da shi, fadana minhu, sai ya kusanto inda ake buƙatar ya kusanto wajen Allah, hatta kana qaba qausaini aw adna, har sai da ya zo kamar kan abin nan baka kwari da baka haka. Amma ba a nufin cewa, ana nufin ya kusanto dai kawai. Sun madana fatadalla kana qaba qausaini aw adna, sai da ya zo kusa da kusa kenan, aka matso da shi kusa. Fa auha ila abdihi ma auha, sai Allah ya wa bawansa abin da ya masa wahayi, ya kimsa masa abin da aka kimsa masa. Duk da wannan matsowar da aka ce an matso fa, har yanzu ba ku ji a hadisin an ce ya ga Allah ba. Wa farada alaihi 50 salatan, aka farlanta masa salloli guda 50. Faraja'a hatta marra ala Musa, Annabi alaihi salatu wasalam ya dawo sai biyo ta wajen Annabi Musa. Tana iya yiwuwa wasu ku wanda muka daɗe muna karatun da su su iya tuna wata rana taɓa ambata hadithin da ke cikin Sahih na Ibn Hibban, kuma haka zalika yana cikin Musnad Imam Ahmad, cewa Annabi alaihi salatu wassalam da aka bashi salloli guda biyar, sai aka bashi wanka guda biyu, wanka sau biyu. Wato yadda za ka yi sallah da wanka da alwala. Wato idan ka zo yanzu ka yi alwala sai ka gama ɗaya, biyu, uku, ka gama, ka kai ƙarshe, ka wanke ƙafafu. To dai a taƙaice butoci biyu za ka tara. Da ka gama da wannan sai ka ajiye wannan butar, yanzu ka yi na ɗaya sai ka ɗauko ka sake bismillah kuma ka ɗora. Sai ka yi alwala biyu.
Wato uku ukun da kake kayi ka gama, ka sake wasu uku ukun, to yanzu sai kayi wannan ne sannan kayi alwala yadda ake so. Haka wanka na tsarki na musulunci in za ka yi shi ma riɓi biyu za ka. To cikin rage salloli da aka yi ta ragewa, to a nan wankan da alwalan shi ma sai aka rage sai zama ɗaya kawai. Akwai wata riwaya ma cewa guda biyar ne, amma wannan ana da magana a kanta. Tayyib, dan haka aka yi ta rage salloli 50. Fa qala lahu, da ya zo wajen Annabi Musa sai ya ce masa bima amaraka rabbuk, me mahaliccinka ya umarce ka, me aka baka kenan? Qala bi 50 salatan, in bani salloli 50. Qala inna ummataka la tutiqu dhalika. Annabi Musa ya ce a al'ummarka ko ba za ta iya yin salloli 50 ɗin nan. To yanda za a yi salloli 50 ɗin nan yaya? Mu da biyar ma ga ta nan wasu na aka ce salloli 50 a duk kullum. Wani ba sai ya ce to wannan addinin kaga mutane iri-iri ne, sai wani ma ya ce ya bar addini. Aka ce al'ummar ka ba za ta iya ba. Amma kuma duk da haka akwai wanda da za a kawo 50 ɗin kuma za su yi.
Mm.
طيب inna ummataka la tutiqu dhalika irji ila rabbik, koma wajen mahalicinka, fas'alhu at-takhfif li ummatik, ka ce rangwantawa al'ummarka a rage musu 50. Faltafata ila Jibril, sai annabi alaihi salatu wasalam ya juya kalli mala'ika Jibril, wato me shawarar sa kenan, ka annahu yastashiruhu fi dhalika, kama yana neman shawarar sa, fa ashara an na'am in shi'ta. Sai mala'ika Jibril masa ishara, eh kana so koma. Fa'ala bihi Jibril, ala ya'lu, sai mala'ika Jibril ya yi sama da shi. Ba an sama Annabi Musa a sama ta shida ba, sai aka sake komawa ta bakwai aka ce hatta ata bihi jabbar tabaraka wa ta'ala, har sai da ya sake kai shi wajen Allah madaukakin sarki ya karasa can. Wa huwa fi makani, yana nan inda suka. To wannan malam ya ce hadha lafzul Bukhari fi ba'd turuqi, haka yake a lafazan da riwayar Imam Bukhari a wasu hanyoyi. Fa wada'a anhu ashara, sai aka rage masa 10 cikin 50, saura 40. Thumma unzila, aka sake saukar da shi hatta marra bi Musa, har sai da suka sake zuwa wajen Annabi Musa, fa akhbarahu fa qala irji ila rabbika fas'alhu takfif, ko ma ka sake tambayar mahalicin kai rage 40 din ma ta yi yawa. Falam yazal yataraddadu baina Musa wa baina Allah azza wa jalla. Annabi alayhi salatu wassalam bai gushe bai je wajen Annabi Musa ya dawo ya koma wajen Allah, hatta ja'alha khamsan, sai da aka mayar masa da ita cewa salloli guda biyar ne kawai.
Mm.
Annabi alaihi salatu wassalam wani hadisi yana cewa mathalu salawatil khams kamathali nahrin jarin ghamrin bibabi ahadikum yagtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat hal yabqa min daranihi shay? Qalu la yabqa min daranihi shay. La la la, farkon hadisin shayi أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا يبقى من درنه شيء. قال ذلك مثل صلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا أو كما قال. Yace ku bani labari me za ku ce game da a ce da akwai wata korama a ƙofar gidan ɗayan kullum zai shigo ya yi wanka, ya shiga cikin ta ya wanka sau biyar. A ce ga wani mutum yana wanka sau biyar a kullum, sau biyar. Ya ce shin za a samu datti da ƙazanta a jikinsa? Suka ce a'a ya Rasulullah ina. Sai ce to haka salloli biyar ma suke. Sai kana yin biyar ɗin nan kullum to kana yi yamhu Allahu bihin al-khataya, Allah yana shafa kurakuran ka, yana shafe su, yana shafe su. Allah ka yafe mana, ka shafe mana zunuban mu gaba. Bari mu kusan ƙarshewa ko? Shikenan aka mai da su guda biyar. Fa amarahu Musa bir ruju'i wa su'ali takfif. Biyar din ma Annabi Musa ya ce koma, koma a rage, biyar ta yi yawa. Faƙala, kuma nan da ya ce biyar ta yi yawa, wannan shi yake nuna muku da 50 ɗin aka kawo tabbas cikin al'ummar annabi alaihi salatu wasalam akwai wanda za su yi. Tunda biyar ɗin ma ya ce ta yi yawa, kuma da Allah masallata biyar yaya ba ga suna ana ta yi ba gwargwado. Ne faƙala sai annabi alaihi salatu wasalam ya ce qad istahyaitu min rabbi, yanzu kam ina jin kunyar in sake komawa wajen mahalicci na, walakinni arda wa usallim, na yarda kuma na sallama na karɓa a haka. Falamma ba'uda, lokacin da annabi alaihi salatu wasalam yayi nisa aka fara tahowa, nada munadin, sai Allah ya sa wani mai kira ya kira, sai ya ji sauti ana cewa qad amdaitu faridati, na zartar da wannan abin da na baka na farlanta na salloli guda 50 ɗin nan, to na zartar da su a matsayin ladan da za a bayar na lada 50 din, Wannan hukuncin yana nan. Ladan salloli 50 din yana tare da biyar za a yi. Wa khafaftu an ibadi, kuma na sauƙaƙa wa bayina. 50 ɗin da na bayar su ɗin dai an rage an mai da su biyar, amma ladan 50 ɗin ake ba wa kowanne mutum ya salloli guda biyar. Allah ka samu dace. To wannan shine ƙarshen wannan hadisin, kuma nan za mu tsaya insha Allah tabaraka ta'ala. Wannan durus fawaid wa durus za mu karanta su zama na gaba insha Allah. To sai dai abin da na so na yi tsokaci kaɗan shine matsalar mi'raji. Akwai mutane yanzu da kake ji suna cewa sam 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 ba mi'raji. Ya za a ce an yi mi'raji, an tafi sama, an huda, an yi waye, an yi waye, an yi waye. Sai ce hankali ba zai karɓa ba. A to waye ce dama sharaɗi ne dole duk wani abu da kwakwalwarka za ka yi aiki? Inda kwakwalwarka za ka yi aiki yanzu muna buƙatar sai ka tabbatar mana shin ka yadda da duk abin da Qur'ani ya zo da shi, shin shari'ar Annabi kake amfani da ita sallallahu alaihi wasallam ko wata shari'a? In dai shari'ar sa kake, addinin sa kake yi, babu shakka dole ka yadda da wannan, dole ka yadda. Domin akwai ababe da yawa da aka faɗa da hankali ba zai kama ba, hankali ba zai kama ba. Alal misali, wannan gadan al'arshin Bilqis. وقال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد طرفك، قبل أن يرتد إليك طرفك، فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر. Kafin kiftawar ido a Saba, wata ƙasa can, kuma ba mala'ika ba. Wa qala alladhi indahu ilmun min alkitab, ba mala'ika ba ne, ga aljanu suna cewa za su je su ɗauko abun kafin ya tashi daga majalisinsa. Wani kuma yayi abin da ya kuma Qur'ani ya tabbatar, sai ga gadan an dire shi a gaban Annabi Sulaiman. Kuma ka yadda da wannan, gashi kana karantawa Qur'ani. Ko ka ce baka yadda ba, to dama shikenan sai ka aje abu. Kuma wannan shine abin da wancan na rufe aka kiyaye Abdul Jabbar yana daga irin hayaniyar da ta cika kwakwalwarsa. Wala Allah wanda suka yi ta bibiyan shi za ku biya shi. Hadisin Isra'i ƙarya ne wannan, ai hankali ma ba zai karɓa. Hadisin azabar kabari ƙarya ne, ba wani azabar kabari. Saboda yana ganin abin hankali ba zai karɓa ba. To ya ce da hankali ake tafiya ko da yaushe? Hankali ƙanin shari'a ne. Hankali yana bin shari'a. Idan ya zo inda shari'a ta ce kaza, in ya kasa sai ya tsaya, yanzu gazawar tasa ce shi hankali, amma shari'a tana nan a yadda take. Shikenan. Kuma abubuwa nawa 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 ne aka farfada a Qur'ani. Sandar Annabi Musa ba sihiri ba, ba komai ba, in ya jefar da ita sai ta zama cijiya. Kuma ya yadda gashi Qur'ani ya faɗa, ba sihiri ba ne wannan, zahiri ne. Mahaifiyar Annabi Isa, ka san dai ba haifan mutum da ruwan namiji kawai ko ruwan mace kawai, sai an haɗa su duka biyu. Sai gashi an haifi Annabi Musa da ɗaya, a Annabi Isa da ɗaya. Kuma gashi ka yadda, ya hankalinka ba zai kora wannan ba? To yadda duka yadda da wa'ancan, dole za ka yadda da wannan. Abinda kawai kake kallo shine ya tabbata, ya tabbata, ga hadisan, ga kaza, ga kaza, shikenan sai ka ɗauka ka yi aiki da shi. To shi wannan da ire-irensa suna ɗaukan maganganun wani mutum ne. Kun san Masar tana da mutane iri daban-daban, yasa duk wanda ya je Masar sai ya taka tsantsan wajen karatu. In bai damu ba kuma ya kwaso hayaniya kuma ya zo ya tunkari mutane da hayaniya. To alhamdulillah, za ga ɗaliban sunna sun je suna bibiyan malaman sunna da sauransu da komai. A can ne fa aka samu wani Ridwani ya ce in kana azumi in ka sha taba ba komai, azumin ka yana komai, taba ce kawai, hayaki ne kawai. To haka aka samu wani da ake ce masa Ahmad Abdu. Sai yana karanta Qur'ani ya baka tausayi, Qur'anin ma ya baka tausayi. Ka calcala Qur'ani ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi. Shi ma ya fito ce ni ban yarda da wannan ba, ni wannan hadisan. Kuma har yana da tasha mai zaman kanta, kuma yana yaɗa wa'annan abubuwa. Sai kana jin shi, in kana da wani ɗan abu ko mai ƙanƙanta, sai kai ta gano ko ya aka irin wannan abu yake faru. Da wani shi ma da ake ce masa Muhammad Shuhurur, shi ma haka, da wani Shahata, suna nan wasu mabarnata da yawa. Shi kuma Muhammad Shuhurur dama sunansa ya Ahmad Muhammad Shuhurur, wancan Ahmad Abdu na Muhammad Shuhurur. Me shuhurur jama'a larabci? Mutum mai shegen zuba, mai surutu ratatata kamar kabari, wani tsuntsu ko? Na'am?
Koje.
Koje.
Sarkin su.
To, koje. To, da kyau, ilimi ya da ba kuma Fulatanci ba ne wannan.
Koje.
Koje?
Ya fi kabari.
Ya fi kabari.
A ƙwarai kuwa.
To Larabawa shuhurur ɗin Idan ya tabbata shi wannan, me kuka ce?
Koje.
Koje. To kai. Li awwali marra yau na fara ji. Eh, koje din ba. To shuhuru ya sa wani mai hikima yake cewa wai amaman nasi, amaman nasi shuhurun yuganni wa inda al-ahli yabdu kal gadanfar. Yace in ya tsaya gaban jama'a kamar wannan kabare din ko koje din da muka samu yau. Yace wa inda al-ahli yabdu kal gadanfar. Ya shiga gidansa kuma sai ya zama kamar zaki. Nan ba a ganin dariyarsa a cikin gida, to me kai kenan? Allah ka samu dace, ya kar mu cika ku da yawa. To dan haka dai a taƙaice malamin da ya rubuta wannan littafi malamin hadisi ne kamar yadda kuka sani, Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, kuma da hadisin yana da matsala da ya ishara. Wa in kana akwai wasu gaɓoɓi da ta yiwu sati mai zuwa sai mu mako mai zuwa sai mu riskar da su insha Allah. Rabbana.
Akwai Malam Isiyaka mai zama ne dattijo
Shi ne dogon ko na'am, akwai Malam Yunus, wani Malam Ishaq afwan, wanda yake zama a nan, wani dattijo haka, jiya ma ban